Wasu rahotanni na nuni da cewa daga cikin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka tuba sun tsere da makamai da aka ba su domin yaƙi. Wasu daga cikin 'yan ta'addan sun fara barazanar kai mummunan hare-hare a jihar Borno bayan sun gudu sun kuma koma cikin jeji. Wani masani a harkokin tsaro da ta'addanci ya yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa 'yan ta'adda suka tuba kuma suka koma ruwa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rahotannin da suka fito daga jihar Borno na nuni da cewa wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram da suka tuba sun tsere. An rawaito cewa mayaƙan sun tsere ne da makaman da aka ba su domin taya sojojin Najeriya yaƙi da 'yan ta'adda. Jaridar Premium Times ta wallafa cewa wani mai fashin baki ya yi bayani kan dalilan da suka sanya tubabbun 'yan ta'addan guduwa, yadda ake aiki da tubabbun 'yan Boko Haram. Gwamnati ta ware shiri na musamman na karɓar 'yan Boko Haram da suka tuba domin killace su da kuma koya musu sana'o'i. Idan aka yi musu horo, ana ɗaukar su domin su riƙa nuna wa sojoji lungu da saƙo da sauran 'yan ta'addar suke. Tsofaffin 'yan Boko Haram sun tsere da makaman. Daga cikin 'yan Boko Haram ɗin da aka ɗauka domin nuna wa sojoji wurare, 13 sun tsere da makamai da babura. Miyagun sun koma cikin jeji ne kuma an rawaito cewa sun fara yin barazanar kai mummunan hare-hare kan al'ummar Borno. Yaura TV ta rawaito cewa 'yan ta'addar sun yi wani bidiyo suna nuna wa duniya makaman da suka tsere da su. Me yasa tubabbun Boko Haram ke guduwa? Wani masanin harkokin tsaro da ta'addanci, Malik Samuel, ya bayyana cewa yawanci ana yi musu alkawuran samun rayuwa mai daɗi idan suka tuba, amma hakan bai cika samuwa ba. Malik Samuel ya ƙara da cewa akwai lokacin da tubabbun 'yan Boko Haram suka taɓa yin zanga-zanga a sansanin da ake horar da su.